Allah, ina ruwanka da al'amarin Allah? Ina ruwanka da rahamar da Allah ya so ya ɗora wa bawansa? Kowa.
Yawa takan kasance tana cikin aljanna.
Ina fi so in ci in ƙoshi har ina wash bayana.
Turƙa shi. Adamu Garba ya janye kalamansa biyo bayan wallafar bidiyonsa da kuma rubutu a shafin Twitter, yadda yake bayyana cewa Queen Elizabeth, sarauniyar Ingila wanda ta rasu, ya yi mafarkin ya ganta a cikin aljanna. Rukayya Dawayya, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, ta shawarci mata masu tallar jikinsu a TikTok. Kamar yadda kuka san dai, a cikin satin nan ne aka samu ta wallafa daga shafin Adamu Garba, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar YPP, yadda ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Twitter da cewa yanzu nan ne mafarki Queen Elizabeth tana shakatawarta a cikin Aljannatul Firdausi. Allah ya tabbatar da hakan, amin. Allah shine mai wuta da aljanna, saboda haka bana bakin cikin shigan kowa aljanna. Sai da wannan wallafa ta Adamu Garba ta janyo cece kuce sosai a kafofin sada zumunta, ganin cewa wanda ta rasu, wato sarauniyar Ingila, ba musulma ba ce. Yadda abin ya janyo cece kuce sosai musamman a shafin Twitter din, yadda har ta kai ga cewa Adamu Garba ya sake fitowa wallafa wata bidiyo akan kalaman da ake sukarsa da su bayan wallafa wannan bayani. Sai dai a yanzu ya fito ya janye kalamansa tare da neman gafarar Ubangiji akan abin da ya wallafa da kuma rubutun da ya a shafinsa na Twitter da kuma TikTok. Ga dai bidiyon nasa na janyewa kalamansa da kuma neman gafarar Allah da ya yi akan wannan abu da ya wallafa.
Jama'a, Assalamu alaikum. Wannan saƙo ne na yi game da wannan bidiyo da akan mafarki da na yi akan cewa Queen Elizabeth tana cikin aljanna. Wato bayan na yi wannan maganganu, na yi risiwa, na yi maganganu da malamai kala-kala, na yi ji kuma daga gefen masabobi, daga different aƙidu na malamai, abokai, yan uwa na arziki, duk sun yi ta kira, kowa yana ta bayani da kuma shi hujjojin akan wannan post da na yi. But most importantly shine wato abin da ya zauna mun na zama very convinced a kai shine harkan wuta hurumi ne na Ubangiji Subhanahu wata'ala, ba hurumi ne na ɗan adam ba. Kuma ko kai waye a duniya, baka san wane ne yake wuta ko yake aljanna ba. To saboda haka faɗi da na yi akan cewa tana cikin aljanna, wato wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wannan abu ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma matsayinmu na mutane, wani lokaci dole ne a matsayina na ɗan adam zan yi laifuffuka. Babu kuma abin da zan ce idan ne laifi sai dan ce astaghfirullahu lazi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Na biyu kuma shine batun magana da na ce tafi musulmai dewa. Wato mu a matsayinmu na mutane da su, amma kuma akwai matsayi wanda na Ubangiji ne wanda ɗan adam bai isa ya shiga ba. Wannan matsayin shine matsayi da ya wuce rayuwar nan na duniya, yana hannun Ubangiji. Saboda haka a wurin Allah Subhanahu wataala, mu a wurinmu na mutane ita basarakiya ce, amma a wurin Ubangiji Subhanahu wataala ita tana nan kamar kowa, kamar duk wani ɗan adam. Yawwa, Allah na da hukunci akan tsarinta kamar yadda yake da hukunci akan tsarin mu kanmu musulmai. Saboda haka wannan ma hukunci ne na Ubangiji Subhanahu wata'ala. Saboda haka na bar mishi, astaghfirullahu allazi la ilaha illa huwa alqayyum. Na uku kuma shine wato daraja sarauniyar Ingila da nake har yanzu ina yi, saboda gaskiya akwai abubuwa da yawa da ta yi. Idan kana karance-karance zaka ga cewa ta yi iya ƙoƙarinta. So a rayuwar duniya, a nawa matsayin na matsayin mutum, ina ba ta girmanta a matsayin ƙoƙari da ta yi, amma ƙarshenta yana hannun Ubangiji Subhanahu wata'ala. Allah ya shirye mu.
To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan wannan rahoto. A wani ɓangaren kuma, jarumar fina-finan Hausa, ko kuma mu ce tsohuwar jaruma, Rukayya Dawayya, ta shawarci mata masu tallar jikinsu a TikTok, kamar yadda shafin Fim Magazine suka wallafa. Rahoton Fim Magazine game da Rukayya Dawayya ya fara da cewa jaruma kuma furodusa a Kano, Hajiya Rukayya Umar Santa, wanda aka fi sani da Dawayya, ta ja hankalin mata da ke nuna kwalliyarsu ga wasu mazan a social media a maimakon mazajensu na aure.
Dan ta kafa hujja, Dawayya ta bada labarin wani abu da ya taɓa faruwa da ita a lokacin da tana gidan miji a cikin wani bidiyo mai tsawon minti 2 da sakan 50 da ta wallafa a social media. A bidiyon wanda mujallar Fim ta rubuta kalamai da Dawayya ta furta a cikinsa, tsohuwar jarumar kuma producer ta fara da cewa: Jama'a barkanmu da warhaka, kun san menene? Wani ɗan takaitaccen short story ne nake son na baku wanda ni ya faru a kaina. Akwai wata rana lokacin da na yi aure, ranar wata Juma'a da ba zan manta ba, kafin na yi kwalliya sai mai gidana ya ce min an yi wata rasuwa, bari na je wajen da jana'iza na dawo, sai na ce masa ba matsala. So kafin ya dawo ni kuma sai na yi wanka, na yi kwalliya, na gyara jikina, na gyara gida, na sa turaren wuta, na yi komai a gida na fes. Kawai can kafin na dawo sai aka yi ringin bel ɗin gidana, ina leƙawa ta kyamara sai na ga wasu ƙawayena ne 'yan Maiduguri, tight friend ɗina ne sosai. To amma gaskiya ba su ce min za su zo ba, kuma ni ma ban san suna Abuja ba. Dawayya ta ƙara da cewa kawai sai na kira mai gadin gidana a waya, na ce mishi waɗannan baƙin me yasa ka bar su suka zo? Sai ya ce ai su suka ce min kin yi magana da su. Sai na ce a'a, ka zo ka san yadda za ka gaya musu, don kuwa ba su san ina cikin gida ba. Ta ci gaba da cewa kun san me yasa na yi haka? Saboda baƙin ciki mijina na yi wannan kwalliyar, kuma saboda mijina na gyara gida har na saka turaren wutan. To shi nake so ya fara shigowa ya ji wannan ƙamshin, shi nake so ya fara ganin wannan kwalliyar tawa. Ba na so su riga shi ganina, su ce min na yi kyau. Kun ga dai mata ne ƴan uwana. Sannan kuma ƙawayena, amma wallahi sandin ɗinsa ne suka tafi, sai bayan da ya zo ya ga kwalliyar ya yi ba komai ya tafi tukunna, sai na musu waya na ce an ce min ku zo, kun zo bana nan, na ce musu kaza kaza yanzu su dawo. Tukunne sai suka dawo, muka ci gaba da hirar da muka yi normal. So kun san me yasa na baku wannan tarihin? Matan aure na TikTok ku nake ƙara jan kunne, wanda ku burin ku ku sa kaya masu kyau, ku yi kwalliya, ku yi rawa a TikTok, ku tallata abin da kuka yi kwalliya a cikin gidanku, ku tallata shi a duniya domin ku burge wasu mazan. To sai me? Ko kuma mazan da ake yi wa wannan, wallahi matan ku ba su son ku. Duk namijin da ya bar matarsa tana raye-raye a TikTok, tana nuna surorin jikinta a TikTok, wallahi ba ta son shi, kuma shi ma baya son ta, kuma ko kamshin aljanna ba za ta ji ba. Ta ƙara da cewa wallahi faɗa ne na manzon Allah, za ka zama ɗayyus, baka kishin iyalinka. Kuma ke ma da kike yi wallahi ba ki son mijinki, domin duk matar da za ta tsaya ta tallata surar jikinta a titi, kuma kina matar aure, wai kin yi kwalliya sai kin nuna duniya kwalliyar da kika yi, kin nuna wasu mazan. Sannan kuma mazan bariki shirme ne, inda kun ga wasu inda za ku ga mazan da suke kallon bidiyon ku, wallahi sai kun yi kuka, kun ce me yasa suka kalle ku. Wallahi wallahi in kun ga environment ɗin mutanen da suke ganin wannan bidiyon naku, waɗansu mutane wallahi sai kun yi nadama, amma ku kuke gani kun burge, wallahi tallahi ba abun burgewa bane. Ta ƙara da cewa ni dai ina ƙara gaya muku, duk macen da take son mijinta ta killace wa mijinta kanta, ta ɓoye sirrorinta da wasu abubuwanta, mijinta kaɗai za ta bayyana wa. Amma ku kun fito kuna bayyana surorinku a titi, kuna nuna wa mazan duniya mazan bariki. Duk namijin da ya san abin da yake yi ya kalli bidiyon matar aure sai ya zage ta, saboda shi ma ba zai so matarsa ta yi ba. Ita dai Rukayya Dawayya ta yi aure ne da wani ɗan kasuwa a Abuja mai suna Alhaji Adamu Teku, amma auren ya mutu a cikin shekara ta 2014 bayan shekara 2 da yinsa. To Allah ya kyauta. Wannan shine rahoton da muka samu daga shafin Fim Magazine game da jarumar Kannywood Rukayya Dawayya. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu.
Zan kawo, zan kawo, zan kawo, zan kawo, zan kawo. A'a. Zan kawo muku kuɗin ku, gashi na ba ku, dan Allah ku daina damuna. A'a. Sai duka na kuke saboda kuna bi na kuɗi, to na ka.
Wallahi wasu ma 'yan rainin wayo ne, sai ka ji ana wai mace ta cika son kuɗi, ta cika son kuɗi. To su mazan su ma fa sai sun duba sun ga wannan za su ce in wannan a cike take, a'a ƙasan ya ɗan ciccika, a'a tana da ƙirji ko wani abu kan su bita. Don kowa da abin da yake so, kai ga abin da kake so, mu ma ga abin da muke so, ba laifin mu ba ne. Idan laifin mu ne kuma kuna da laifi.